Kuma ga matasa, lokaci ya wuce da za a ce wai ka je jami'a komai aka baka ka karanta. Wanda ya maka wannan wasiya bai san duniya ta tafi ta bar shi bane. Lokaci ya canja, mun wuce lokacin wai a ce ka je komai ka in ka je jami'a za ka karatu, sai ga kowa ya ce baya son course din, kowa ya gudu baya so. To kai kafa kafa da karantawa, gara ka kara tanadi shekara mai zuwa ka karanta abin da zai amfani kawai dan ka je ka shiga. Muna da wanda mutum zai je karanta abin da ba a da bukatansa, ya zama kamar a museum abubuwan suke a yanzu. Kuma mutum ya kammala sai ya zo ya ce zai aiki a NNPC ne ko kuma NDIC ko Central Bank ko kaza da kaza, kuma shi ya san me ya karanta. So in kana so ka yi tsada a duniya, ka karanta abu mai muhimmanci da ake bukata. Na biyu kuma, ka ci gaba da adding value wa rayuwarka. Kullum ka ci gaba da learning everyday, kana koyan ilimi, musamman abin da ya shafi soft skills da kuma social skills, su critical thinking, complex problem solving, su.